Wannan duk sai kin binciki kanki, ki duba ki gani mu'amalar da kike yi da mijinki na auratayya, shi kaɗai kike mu'amala da shi, ko kuma kina cutarsa, kina cin mutuncinsa, kina mu'amala da wasu wayanda ba mazajen aurenki ba? Wannan sai kin bincika. Idan kika zo, da Allah kika dogara kawai, ko kina bin bokaye, kina bin 'yan tsubbu? Wannan makaranta da kike zuwa, da zaman da kike a gidan aure, da karatun da kike na Alkur'ani, da duk mu'amalar ki, kina yi da niyyan alkhairi ne, ko kuma ba da niyya kike ba, kina yi ne kawai saboda gulma, ko saboda a ganki, ko saboda ai wannan, saboda duka? Sai wannan kin bincika. Idan kika bincika wannan, kika kin tsaya kan tafarkin ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kenan. Wani irin tafarki? Na haƙuri, na juriya, na sanin ya kamata. Ba za ki taɓa yin wani abun da zai zo ya zame miki tashin hankali a rayuwa ba. Za ki abin da zai zame miki mafita a rayuwa. Wannan mafita da muke faɗa, da wannan abin zai zo zame miki mafita, ku sani cewa wannan hidimar ki ce, hidima ne